Yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, dattijo, yarinya akwai daru. A zaman da alama wata rana cikin biyu wani sai ya ƙwaro. Idan sulhu ya kama, ‘ya'ya jikoki sai sun taru. Yarinya ‘yar gidan baba, a taɓa ta kaɗan ta ce baba. Mijin yarinya ye, da alama dattijon ya auro.
Na dafa ɗan malela ka ci abincin ko ba ta sinne. Na dafa tsami gaye wainar fulawa abincin kima ne. Ka ƙi cin abinci na kar a ce ina yi maka horon yunwa ne.
Haba yarinya yar baba, sanyin zuciya matar baba. Mijin naki ne ba yaro ba. Idan na biye kwalamar daɗi jikina in ya rikice aike ma mai sai kin ƙwaro. Kwaɗa mini zogale da rama dankim shi ne cimar manya. Idan zaki min farfesu ki sa gishirinki baya-baya. Ina son in ci tuwon dawa da kunun gero da zaki iya.
Kai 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 kai, ban saba ba, ban taɓa ma testing wannan ba, ban san ta ina zan fara ba, anti na san bata koyan ba. Na gane dai gwaninta ba na yi ma, sai na yi maka kuka an taru.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai Lami take gaya min za su to ganin ɗaki. Wai kan in je in dawo kawai sai na ji kunto, na ce to ƙara ni ma in biyo sawu. Wannan aikin ladan a yi shi da ni.
Ni da cewa suka yi ma ba za a zo da ni ba, shi ne ce a zuwa kam ya zama dole. Ina.
Ai da kun shiga to ai za ta ji daɗi.
A to ka gani?
Kan Ka san muna ta shirye-shiryen za mu tafi umara.
Eh.
Sai yasa muka ce ai gwara mu zo mu ga yadda zaman nasu yake. Ka san halin yara, kar a yi wani abin da ba shi ake so a yi ba.
To ai ni na ɗauka ma alhajin ne ya ce ku taho saboda bizar ta samu.
Wace irin biza ta samu? Wace bizar?
Biza ta tafiyar umara mana.
Ko hoto an ɗauka ne balle an biza a bamu biza? Ba a ɗauki hoto ba fa. Alhaji.
To tafiyar nan za a yi ta kuwa?
Za a yi insha Allahu. Kar ka ji sara mun baki. Alhaji, ni wani ma ya ce mu har 'yan yatsu sai an ɗauka ma kafin a yi biza ko?
Ƙwarai kuwa. Na yi ma magana da wanda zai muku visa ɗin. Yake cewa an dakatar da shiga Saudiya saboda ana gyara. Amma da zaran an gama zai sanar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba su tashi gyara ba sai da za mu tafi. A wannan gyaran mu aka yi wa, mu ake gyarawa kenan.
Haba, haba Malam Hassan. Me na salati?
Ya ba zan salati ba.
Haba da Allah, kana sirikin babban mutum. Yanzu wannan bawan Allah duk hanyar da zai bi ko taɓa rauniyar hanya ce ya shiga da ku Saudiya ai zai iya. Alhaji, in dai an yi niyyar kai bayan Allah nan, dan Allah dan Annabi kada mafarki na ya faɗa banza. Ko ba gaskiya ba?
Allah ya maka albarka.
Yawwa.
Shi yasa ni zubin nake son abin nan, kaga ka faɗi gaskiya.
Yawwa, ko ta sahara ko ta ruwa a shigar da su, mu dai su je ko a halin kakani.
Gaskiya ne Alhaji, kamar yadda Malam Sani ya faɗa. Tunda Allah ya sa ga ka, a san hanyar da za a shiga a kurɗa a bankara a juya a yi duk abin da za a yi. A samu ranka ya daɗe mu je mu sauke faralin nan, ko ba haka ba?
A to ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
To ai waɗanda suke shiga ta ɓarauniyar hanya ba gata ne da su ba, kuma ba daɗi suke ji ba. Eh? Kai dai kurin a bari lokaci ya yi.
Ayo ba komai.
A.
Sannu dai. A wanke ta yi mata polish ko? A wanke mata polish. Allah ya daɗa mana.
Alhaji, ko ba kai ne?
Ai amini na ne. Ai ɗarin na je gidan shi ne ban same shi ba. Shine gashi ya biyo ni.
Shi wannan ɗin? Ikon Allah, ga dai mota iya mota kuma wallahi gashi gajere.
A'a. Alhaji, bismillah.
To shikenan.
A bar to tun daga na shigo gida Allah ya sada za mu yi waya anjima. Yawwa, ta babu damuwa.
Yawa. Barka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka.
Yawwa.
Barka.
Allah ya sada.
Na.
Ku ya ku
Assalamu alaikum.
Ku karɓa ni kan na karɓa kenan. Sai dai kun an zo a dinga tila muku ana ba ku ni kara sallame ni kenan. Ai uwar kurciyar da ba ta da gashi ya ce. A'a, ba magana nake ba.
Wai kana da hotonsa kuwa?
Wallahi kuskuren da na yi kenan. Ba ni da hoton shi. Amma dai gaskiya Nura, ina da tabbacin shi ne wanda na gani.
Ai bai kamata ka yanke hukunci ba. Ka san a duniyar nan yanzu mutane da yawa suna kama da juna.
Ai kuma menene ya kamata na tabbatar shi ne ko ba shi ba ne. Saboda ba zai yiwu na bar amini na a cikin haɗari ba.
Ok, ban fahimci abin da kake so ka faɗa ba.
Eh, shi gayan sunan shi Abdul. Ranar da na fara aiki a shagon a nan kasuwa, ranar na fara ganin shi.
Ok. To amma kai ka ce a kasuwa ka fara ganin sa. Sannan shi Sagir ya faɗi cewa a ƙasar waje ya karatu.
Nura, baka iya cin riba zance ba, ban gama baka labarin ba.
To ina jin ka, ci gaba.
Kana ji, to ranar da na fara zuwa shagon, shi suna mitin da ogana akan za a tura shi ƙasar waje. Zai je can yana karatu, sannan ana tura mishi kuɗi yana saro kaya yana turowa nan. To daga baya dai da aka tura mishi maƙudan kuɗi masu yawa, aka daina jin ɗuriyar shi gaba ɗaya, aka rasa ma ina yake. Sai shi mai gidan namu ya confirming, ya zo ya bincike, aka gano bai ma je ƙasar ba kwata-kwata.
Eh to gaskiya yanzu da na ji maganganun da ka faɗa, na fahimci cewa ya kamata ka tsananta bincike a kansa. Amma ya aka yi da ya ganka bai gane ka ba?
Eh, ai ba lalle ba ne daman ya gane ni. Tunda ranan ya fara gani na, ko da ya gani a shagon ranan ba dole ba ne ya tuna fuska na. Mu kuwa tun lokacin da abin da ya faru, shi mai gidanmu ya ɗauko hotunan shi ya nunnuna mana akan abubuwan da ya yi. Ina ji kusan shekara 2 ma kenan yanzu.
Ok, to abin da za a yi, hoton nasa ya kamata ka nemo, sai ka bani, zan je ofis sai in haɗu da ragowar abokanan aiki na, duk da cewa dai ni sabo ne a wannan division ɗin, amma zan haɗu da su sai mu ga ya kamata a yi.
Ba damuwa ofisa, na gode sosai. Insha Allah zan san yadda zan yi na nemo hotunan shi.
Da to ba komai.
Eh, na gode sosai Malam Nura, yau dai gashi kamar rana.
Ka ci gaba da bin iskanci, dama kullum kana cewa kasuwa ta fi aikin gwamnati.
To ai kai ma ɗin ba iya aikin gwamnatin ka tsaya ba. Na san a gefe kana haɗawa da kasuwanci.
A ni dama ai tun farko ban taɓa zagin kasuwa ba. Duk da dai ni dama ina son aikin gwamnati saboda ina bala'in son kaki. Kuma yanzu gashi alhamdulillah gashi na sa na zama officer.
To shike, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka gaba ɗayan mu.
A to ba Da yake.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙari na samu hoton shi tunda na ji suna maganan ma wai za su tafi Lagos tare da Sagir. Kuma kaga ba zan bar haka ta faru ba saboda na san ba wani abu ba ne zai kai shi ne ya gama cutansa ya bar shi a can.
Idan ku haka ne, ya kamata mu je mu ritsa shi a wurin. Saboda idan ba haka ba zai iya tsiya ta Sagir fa.
Ba damuwa Nura, insha Allah haka za a yi. Na gode sosai.
Godiya Yawwa.
Yawa. Ba rage ma hanya ne.
To ba wannan kurkurar ta.
Haba ofi.
Alhamdulillah. Wai ni Malam Hassan, na ce da Farida kuka taho ne kawar Samira?
A'a, mu uku kawai muka taho. Ai kai ka san Farida ba ta son yawo. In ba ya zama dole ba, mu uku kawai muka taho.
Kai, ai Farida, Farida, Farida. Ita fa kana gani fa daga makarantar boko sai makarantar Islamiyya an ka ganta a waje. Amma ko leƙuwa ƙofar gida ba kana gabata yi.
Ai ni na kasa gane wace irin yarinya ce. Inda ka san a riga Fulani aka haifi yarinyar nan da kunya. Kai dai Malam Sani sai dai kai wa Allah godiya. Yarinyar nan zan iya cewa da tarbiyyar ta aka haife ta.
Allah sarki.
Ba ta da matsala ko misƙali zarafin inda ka san ba kai ka haife ta ba. Yarinya ai kirki. Shi yasa ba ƙaramin ƙaunar ƙawancensu nake da Samira ba. Saboda ta san mutuncin kanta. Kaga ko za ta san mutuncin.
Kadda in ce baba, yarinyar nan da aka ba su kuɗin ƙawayen amarya ta yi ƙawaici ta ƙi karɓa?
Ita ce ai.
Au,
Ai Alhaji, in dai Farida ce, in duk duniyar nan zaka bata, ka ga mu ɗin nan da kake ganin mu, idan ba mu bata izinin ta karɓa ba, ba za ta karɓa ba. Yanzu wannan kuɗin ma da ka bayar, to ita ko sisi ba ta taɓa ba. Ƙawace ma ta je ta yi amfani da su. Ko ba haka aka yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Ai wannan yarinyar duk wanda ya aure ta.
A yayi sa'a. Duk wanda ya auri wannan yarinya ya koma ɗaki kawai ya ta sujada yana wa Allah godiya domin mace ce tana da tarbiyya yarinyar nan. Kai kai kai, masha Allah Farida, ai mun yi sa'a yarinya.
Allah ya sada. Ashe cikin ƙawayen amarya akwai irin waɗannan.
To kai da lokacin sayan baki ba ka nan, ta yaya za ka yi ka san fuskan ƙawayen amarya?
Ai in haka ne ma sai a bashi lambar wayarta ko gaisawa sai.
Au, Wa kake maganar lambar waya? Yaushe Farida ta yarda ta fara mu'amala da waya? Yarinya da furta ce ita ba ta son ta yi amfani da waya?
A ai ka san layin na cire na sa a wayar mahaifiyarta. Ta yanda ko yaya kawa ta kira ta ta san wace ce ta kira ta, kar su bata mana yarinya.
Oho. Ko da na ji wai zai bata Farida, yarinyar da aka haife ta da tarbiyya. Ai Alhaji, in ka ga yarinyar nan ko babu wannan gilas ɗin idan ka kana ganin ta sai ka yaba mata.
Abin da zai faru a nan baba, na ji duk da ban ganta ba, amma ina so a bani dama kuma na yaba.
Ah, haba, ai ka ga mu duk abin da ya shafe mu, mu nan musamman kuma abin ya gangaro ta Alisada. Ai ba wani magana bincike ko wani tumutu ko menene, kaga shi zai baka izini gashi nan.
Kaga sadakata, ai wannan bawan Allah ko yanzu ice a zo a ɗaura maka aure da wannan yarinyar, mu za mu koma gefe namu ne ido domin ya isa da mu, mun sallama mun sayar masa. Ai wannan ɗan halak ne shi ma. Ai ta ƙarewa karuwa ta je kara tunda ka abun nan ai an gama.
Zamto cuta ba, mai gumau an guma masa ya labari.
Ta zauna. Ai a mun sadaukar, mun ba da kai bori ya hau. Wallahi.
Ikon Allah.
Lalle ko ikon Allah, wani kwanci ya faɗi.
Abin da yake faruwa.
Uwar shagali, uwar shagali.
A ki je.
Ai ita wannan.
Samin zai ki samu yafinki. In Alhajin ba shi kai ba ne, shi da abokinsa ne.
A bari in saka gyale na, Umma.
Eh, gaskiya.
Kuma har an fito da wuri ne haka?
Eh wallahi. Eh wallahi, ai dama mun zo ne mu ga ɗakin amarya mu yi alsanya alkhairi, Allah ba da zaman lafiya.
Amin, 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 amin. Amma da ai da kun bari har ya zuwa ga dare sai ku koma ko?
Eh.
Haba ranka ya daɗe. Mu da muka zo mu ga ɗakin yarinya kuma ma zo na gidan surukai. Mun gode wallahi.
Yauwa honey, dama wannan kajin da ka kawo na ba su za su tafi da shi.
Ƙwarai kuwa. Saboda tun da dai ba za su zauna su ci abincin ɗakin amarya ba, ai ya kamata.
Eh, amma na ce musu za su dawo, ai za su yi mana wuni guda.
Ai Samira, akwai ki da shirme. Kin ji Lami? Mai tafiyar mu dan Allah.
To shi kenan.
Sannun ku da zuwa, baba.
Yawwa, sannu yar albarka.
Irin yawa. Ne lokacin ta ga iyayenta mata ta manta da ubanta, sai yanzu zaki ki ce min wani sannu da zuwa, da kin manta da ni ina tsaye ina ƙofar gida a zaune, ki ce min sai yanzu kin je kin zauna da iyayenki mata kina ta surutu kin manta da ni.
Kai baba, dama fa Umma ta ce min tare kuka zo, shi yasa ma na fito yanzu.
Mhm, ai shikenan. Amma dai tsayan tambaye ki. Ina fata dai ba kya wannan ƙiriniyar taki, ba kya ɓata wa Alhaji, ba kya tayar da hankali.
Baba, ka barta ta iya rashin jin da ta iya. Hakan shine jin daɗin ta ai.
Gaskiya ne.
Kaga wannan zancen naka? Kamar rubutacce haka yake. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Ai manyan mutane irin waɗannan ga shekaru ga rashin ƙwarin ƙashi. To babu abin da suke buƙata irin ƙananan yara irin wannan saboda su riƙa nishaɗantar da su. Amma idan kana neman hankalinka ya tashi a sama hawan jini, zuciyarka ta taɓu, abu siga, ciwon gishirin nan duk ya ma ka, lemon tsami ba zai ɗauke ka ba, to ka samu babban mace. Ai babban mace fitina kenan. Ka shekara 20 da mace 30.
Haba, haba malam, ba dai kowace mace ba, gaskiya.
Kin san halin Malam Sani sai taɓarin zance in ya samu guri.
A'a ba magana mu
Ka ga da Allah ku zo mu tafi da Allah, lokaci kar ya ƙure mana ba mu samu abin hawa ba, ka sani ku mu je da Allah kan lokaci ƙure.
To amma dai abin hawan nan dole fa yanzu sai dai mu nemi biyu. Gaskiya dan a matsa muka zo. Ka san gwiwata.
Kamar yaya a nemi abin hawa guda biyu? A yaya muka zo kiki kaka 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 kiki kiki muka zo ina kuɗin da za mu hau a guda mu dai samu guda ɗayan a yi maleji. Su matan su shiga baya, ni da kai mu zauna irin gefe gefe zan nan.
Wai mu makale?
Eh, mu makale, ina dama kana hagu har mu Allah ya kai mu gida lafiya, babu matsala.
A'a gaskiya, a'a ba za ku hau a daidaita sahu ba baba. Honey, ka sa ko sanda ne ya miƙa su mana.
Ai, baby na aikin san da yanzu da gajiya a jiki. Sai dai a ce in Isa ya jefa su.
A'a, ai kama take ake ɗaura wa alƙali, babu komai, za mu je haka muke tafiya abin nan ɗinmu.
Wallahi ko ya ba da.
A'a, abin da to za a yi, Alhaji, tunda sun gaji, ƙyale su su huta. Ba ma zo mu gajiyar da su ba, ko ba haka ba?
Gaskiya kam.
Tunda ya kayi niyya, ba mu kuɗi a dai sauyin da ya ce a ɗauki guda biyun, sai mu ɗauki guda biyun mu je gida.
Ma ɗora mai nauyi.
Eh to ai shi ya ce zai ba roƙon shi muka yi ba.
mu
To tun da dai abin nan.
A'a, wallahi ba za mu ɗora mana nauyi.
A'a.
Wallahi ba za mu ɗora mana nauyi. Kun tambaye ni ne? Haba, wallahi abun kunya ne.
Ga wannan.
Wallahi ta.
To ai da mata sai a bari mu karɓa ko?
Ba komai, an gode Alhaji. Wannan kajin ne?
Eh, ɗauki Lami mu je kawai.
To masha Allah.
Isa! Isa!
Alhajin Allah. Allah ya ja kwana.
In taho ka je ka kai su baba.
Eh, a kai mu gida. Watsa ma. Ni Alhaji tunda na zo ban ga ina Dauda, mutumin nawa, mutumin arziki.
Dauda.
Eh.
Ai Dauda ya tafi ebo ruwan bagaja.
Ruwan bagaja.
Ya yi nisa kenan.
Shi yanzu ban da rashin hankali irin nashi, ga ruwan bagaja a gida ya tafi neman wani, ai kai ne ruwan bagaja.
A ruwan kwankwan ne maka kenan.
A to kuma Allah na tuba.
Yanzu dai to ku zo mu je.
Kana ga abu zindindim.
Mu wuce mu je.
Alhaji, wannan kuɗi da ka ba mu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu raba su babu fitina.
Amin, amin, babu komai a matsayina na uban yarinya.
Eh wallahi.
Ba mu komai.
Allah saka da
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawwa.
Ba komai, ba komai.
Lami, ko kajin nan da kyau Lami.
An gode, an gode.
Yawa.
Allah saka da alheri.
Yawa.
Mu je, mu je.
Baby na. Baby.
Allah sarki. Ya haka.
Na ji daɗi shine garin zuwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ke ga mai gidan naki an kira. Bai kika ce, bai kika faɗa?
Yallaɓai, kullum za ka gan shi busu-busu, gashi ko ya yi wankan ma sai yi kamar bai yi ba.
Man Kabiru, to kaji abin da mai ɗakin ka ta faɗa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Wannan matsala ta Malam Kabiru ba ta tsaya a kansa kaɗai ba. Matsala ce da ta shafi duk al'umma, musamman a wannan lokaci da muke ciki na hunturu.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheki. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa wanda yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly.
Domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe ba kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wai wannan gayan da kuka daɗe kuna magana da shi, wai waye?
Ah, wai Suleiman abokina ne. Ala abokina ne, tare muka taso da shi, abokin gwagwarmaya kenan tun muna yara.
Amma dai ba tare kuka yi poly ba ko?
A ina, shi abokina ne na unguwa, tare dai muka yi firamare, muka yi sakandare, amma daga nan shi kasuwancinsa ma ya ci gaba.
Amma irin na yi mamaki irin yadda ya nuna min sanayya bayan ni ban taɓa ganin shi ba.
Wallahi ina ga kama ce.
To, yanzu dai yaushe za mu tafi?
Eh, akwai ɗan tsare-tsaren da nake, ka san shi komai irin wannan tafiya zuwa Legas ba gari ba ne mai sauƙi. Sai an ɗan tsara komai a hankali. Akwai ɗan abubuwan da nake ɗan jira. Ka san zuwa Legas abu ne wanda sai ka tsara, saboda na gaya su baba cewa a kasuwanci nake so zan tafi Legas, kuma da Suleiman za mu tafi.
Amma gaskiya ka kwafsa, yanzu idan za ka yi tafiya har sai ka yi ƙarya da wani za a bar ka ka tafi?
Ah, Abdul, mu fa ba fa maganar ƙarya ba ce, al'adar mu ba iri ɗaya ba ce da taku. Ku kaga ku a jego ne, mu 'yan gargajiya ne, duk abin da za ka yi sai ka sanar da gida. In ba haka ba sai abubuwa su zo su abin nan, ko ba haka ba?
Ai ni yanzu na ga ko mata ma ba a yi musu wannan kullum. Yanzu rayuwa ce ta free life kawai.
Kar ka damu, akwai tafiyar da Suleiman zai yi ya je siyan kaya. To sai na yi amfani da wannan lokacin, daidai lokacin da zai tafi, sai mu yi amfani da damar mu ma mu saita time ɗin ya zama iri ɗaya, ko ba haka ba, sai mu tafi tare.
Kenan yanzu ba za ka iya tafiya hotel a garin nan kai sati ɗaya ka huta ba ma kenan.
A ina, wane mu, zan dai iya zuwa in tafi da rana, in ya so da daddare sai in dawo in kwana a gida, amma in je in kwana a wani guri, to in na zo me zan ce da mutanen gida?
Oh well, akwai wata yarinya da nake so, irin hot chick ɗin nan nake so in haɗa ka da ita, na san za ka manta da komai. Jimina.
Abdul, ka share wannan maganar, ni ka san har yanzu fa Samira ita ce a zuciyata. Wallahi ba na son in ji ma an mun maganar wata in ba ita ba.
Yanzu kai duk abin da yarinyar nan ta yi maka ba za ka manta da ita ba. Tana can ta zaɓi tsoho ta barka, amma sai maganar ta kake mana. Haba da Allah, ka waye mana.
Bari in shiga in fito mu tafi, amma ka share da maganar nan. Ni zuciyata yanzu ha ba ta ji ba ta gani.
Iska tana wahalar da mai kayan kara.
Gaskiya Alhaji Sani, cikin kwana ɗaya har ka fara canzawa?
Alhaji Manga.
Na'am.
Ba ƙaramin taimako ka mun ba. Domin ko nan tsofaffin matan da suke niyan kashe ni.
Ai na faɗa dama, na faɗa maka cewa aure kaɗai za ka yi kare kanka daga sharrinsu.
Gaskiya. Eh. Amma ka san cewa akwai alkhairi ga auren yara ƙanana. Kai kanka sai ka ji tamkar kana shekarunku na komawa baya ne, kana zama yaro ƙanƙani.
Allah ko?
Wallahi. Alhaji Manga.
Amma fa Alhaji, sai ka saka ido. Saboda ka san ba ƙaramin abu ba ne ka ɗauko ƙaramar yarinya saka ta cikin tsofaffin matanka da kuma manyan 'ya'yanka.
Oh, malam. Ita Samira daidai take da kowa a gidan nan. Gidan ta buɗe yake. Wallahi.
Wato Alhaji, ka ce ka tsaci rabi a kala kenan.
Ai sai dai kurun wannan yaron sanda da yake so ya kawo min wargi daga dawowansa.
To.
Eh?
Amma ka sani ne?
A'a.
Na yi maganin abina. Na ma tufkar hanci.
Alhaji, ka gode wa Allah. Da Allah ya sa yaranka suna jin magananka. Kaga komai zai zo ma cikin sauƙi.
Ai kai ma yanzu ka samu damar kai ƙari. Domin ko wannan ne ya kamata ko da nan da sati guda a fara biki.
Ah, Alhaji Sada, ai ni ba da matsala a gidana. Ai matsala ta ɗaya ne. Na ce ma Hajiya zan ƙara aure. Saboda Hajiya tana ƙoƙari wajen kulawa da ni.
A wannan kan ni na yi shaidar. Sai dai kuma tana da shegen kishi.
Allah ya sa da
Kuma ai kai bai kamata a ce za ka ƙara rayuwanka da mata ɗaya ba. Komai na buƙatar canji.
Allah ya sa da kenan. Ai ka bata ta yi ta kishinta tunda ba ta son kishiyar cikin gida ba sai wata waje ba.
Kai dai haka ne? Da gaske?
Eh. To Alhaji, zan tsaya ne kuna ta sabunta ƙuruciyarku, ni ina can baya.
Ah, to in haka ne kuwa ai sai dai ka canja sheƙa domin ko wannan layin ba layinka ba ne.
Ah, Allah ya sada, wai kana nufin ƴar wajen abokin surukinka?
Kai ba ka jin yadda suke magana akan halayen ƴarsu?
Allah ya sada, Allah ya sada. Kai yanzu har ka yarda. Ai gwani baya ban kansa sai dai a yabe shi. Sai dai ba Allah ka yaƙo. Surukinka nan yana da shegen son abin duniya.
Ai saboda son kuɗinsa shi yasa ya ɗauko ƴar ya bani, ni kuma na karɓe saboda ko in huce in takaici.
Ah, ni ma Alhaji, ka bari kuɗi ya fara ratsa iyayen wannan yarinyar. Wa take da suna ma?
Farida.
Yawwa. Ni ma na san cikin ƙanƙanin lokaci zan magance matsalar. Alhaji, Alhaji, Alhaji Sada.
Malam kenan. Kar fa ka manta, wannan naman daga gidan sirkan Halima aka kawo, gidan Samira. Ba fa daga gidan mijin ‘yata aka kawo naman nan ba. Kuma ka fi kowa sanin halin Halima, tsinanniyar rowar bala'i ne da ita.
To kuma wannan wani abu ne kuma lokacin su ne, mu ma dab muke da namu lokacin zai zo.
Haka ne. Amma ka san me? Wallahi ni abin da nake fuskanta malam, ina ganin kamar cewa wannan abokin Alhaji ya fi Alhaji kuɗi.
Ina ma za a haɗa su? Shi fa wannan fa alhajin da muke son mu haɗa shi da wannan yariyar.
To.
Matarsa fa ɗaya.
Ah, alhamdulillah. A'a, shi kenan idan ya zo sai mu roƙe shi arziki ya taimaka a kai ta gidanta daban kar ya kuskure ya haɗa su waje ɗaya.
Ka ke ma in banda abinki, ni fa nan a waye nake kar nake kallon su. Ya zan bar yarinya a je a sa ta cikin wannan kwamacalar cikin ɗika-ɗikan mata su lalata min ya a banza? Shi ma Malam Hassan ai hauka ne da rashin ɗaukan shawara.
Ba laifinsa ba ne ba fa, laifin Halima ne. In ban da Halima ya za a ki ɗauki yarinyar ki karama ki kai ta cikin kishiyoyi ki ajiye ta, ba sai yanda suka yi da ita ba.
Wai ni duk ba ma wannan ba, wai ita yarinyar nan Farida tana ina? Ya kamata fa a gaya mata fa an mata miji.
Malam, ka kwantar da hankalinka, ni tsoro na ma ɗaya.
Eh.
Wallahi ka fi kowa sanin halin Farida. Kar ta je ta yi mana tutsu akan maganan nan.
To bari in gaya miki, duk tutsun da za ta yi da taurin kanta ko me take ji da shi, ni ke kin san na fita. Ke Lami, bari in gaya miki, kar ma fa yarinyar nan ki sa ta a gaba ki ce za ki lallaba ta. Ki mata wuta wuta, ki gaya mata ta kiyayen. Kada ta ja min abin da zan riƙa yawo ina maula wajen Malam Hassan. Ba zai yi ga arziki ya dabaibaye ni ba in tafi ina maula. Ni ma ƙara in ci in sha.
Insha Allah ba zai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Yawwa, har kun dawo?
Baba, ina yini?
Lafiya kalau.
Ina mun dawo.
Kun dawo?
Abba, ka dawo?
Lafiya, eh, na dawo. An tafi yawo an yi dare ko?
Ya ce maka ba yawo suka je ba malam. Ƙawarsu ce za ta yi aure suka tafi kai ɗinkin anko.
Wasu. Yaushe ne bikin?
Ai akwai sauran time, sauran wata 2.
Ikon Allah. Ki ce kina ma ɗakin mijinki Za ki je bikin nata.
Lallai ma Farida, ashe an sa ranar aurenki shine baki faɗa mani ba?
Kin ga Amina, ita ma bata sani ba. Amma nan da sati ɗaya za ta yi aure. Saboda bikin ƙawarta da aka yi Samira, abokin mijin Samira ne zai aure ta.
Wai ni kan honey, ina ƙananan kayanka suke?
A'a, baby na. Ina ni ina ƙananan kaya. Ai ƙananan kaya sai su sanda.
A'a wallahi honey, ba zai yiwu ka dinga mai da kanka baya ba, ni fa ina kallon ka kamar ɗan shekara 30.
Dan Allah fa. Ke ki ce ina cutar kaina mana. Da nake biya ma wayannan tsoffin matan nawa.
Ai ka san rashin jin daɗin rayuwa shi ke tsufar da mutum.
Gaskiya ki fa. Shi yasa a Turai sai ki ga bature ɗan shekara 80 ya ɗauki iyalin shi ya fita ya sa guntun wando yana shaƙatawa da iyalin.
To yanzu dai kaga ina so mu je shan askirim kuma ba zai yiwu ka fita da wayannan kayan ba.
Amma da kunya sa kaya ɗan ƙananan kaya. Amma ina da ƙananan kaya a ƙasa. Wanda tun lokacin da muka yi zagaya mun yawo Amurka na saya na ƙyale su nan. Ina jin zan iya sawa ko?
Yawwa sweetie ko kaifa, yanzu ka shirya mu tafi, idan muka je sai a siyo maka wasu a can.
Alhaji ya gane da kanshi.
To wai ni sanda ko sirka aka samo mana ne?
Wallahi Umma Dija, kamar kin sani tun ɗazu na je yana waya yana cewa yana zuwa yana zuwa, gashi nan.
Haba.
Kun ga laifinsa ne? Ai gara yayi ya bar gidan nan akan irin cin kashin da ake masa.
To Munira, saura ki. Ke ma ya kamata a ce ki san inda kika dosa zuwa yanzu.
Wa Umma Dija, ni? Ni da nake karatu? Ni ina haɗa wani aure da karatu? A ni a karatu ne a gaba na sai na gama.
Ai kwa kya zauna karamar yarinya tana juya ki. In dai haka kika zaɓa ba shikenan ba.
To yaya kai ma fa ka san babu yadda za a haɗa aure da karatu, ba zai yiwu ba.
A to ai condition ne ya warranty. Ke bakin kusa gama karatun ki ba? Me zai sa ki ba za ki auren ki ba ki je gidan mijinki sai ki karasa a can? Ya fi miki.
Ai Alhaji ma ba zai yarda ba. Shi yasa ya hana maza zuwa wurin.
Ha, Hajiya. To ai kuma shi ya karya doka. Ya zama mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, don haka ke ma kina da dama.
Ni bari in fita.
Yanzu da kasa?
Ciki. Zan fita ki bi ni ko ɗaya goɗi da ki. Dan dai ni kawai ni ne mai kanwa.
Yayi kawai fa ni gurin inda zaka je kake ta cewa kana zuwa kana zuwa nan zan raka.
Tsokanar ka take yi ma. In dai ba ɗaya surukanmu za ta je ta gano mana ba.
To Hajiya, ni mahaukaci ne za ta dinga tsokana ta.
Ta zo ta fesa mana.
Alhaji ya gane da kanshi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, inna dan Allah dan Annabi ku taimaka min kar ku aura min wanda zuciyata ba ta so.
To ai dama can ni ban faɗa wai dan zuciyarki ta so shi ba. Haka zaki haƙura in kin je gidan sannan a hankali komai zai da bai yake ji kina son shi.
To in ban da ma abun Farida malam, duk yarinyar da ta ga iyayenta sun zaɓa mata mijin aure, ai ba za su taɓa zaɓa mata abin da zai cutar da ita ba ko?
Inna, dan Allah, dan Annabi ke uwa ce kuma ke ƴa mace ce. Kin san kalar soyayya da muka yi da Suleiman, dan Allah kar ki bari a raba mu, idan aka yi masa haka ba a yi masa adalci ba wallahi. Inna, ke uwa ce, ki kalli irin daɗewar da muka yi da Suleiman. Idan aka raba mu wallahi ba a wa Suleiman adalci ba.
Kin ga Farida, duk daɗewar da kuka yi da Suleiman, ai bai kai ya daɗewar da Sagir suka yi da shi da Samira ba. Kuma kaf unguwar nan babu wanda bai san soyayyar da suke yi ba. Amma suka yanke wa kansu hukunci, suka zaɓi kuɗi, suka bar maganar, suka ci gaba da harkokinsu.
Kuma shi Sagir ɗin motan ma da yake hawa ko Malam Hassan ya same ta ne?
To, Dan Allah dan Annabi ina roƙonki, ki daure ki auri Alhaji Manga.
Domin za mu fita daga cikin kuncin talaucin nan da muke ciki, Allah zai yaye mana shi.
Rabu da shashasha mana. Ƙarshe ma yanzu wannan magana tafiyar umara da ake magana da su Malam Hassan.
Wallahi.
Inda rabo sai ki ga dukkaninmu ma an ɗebe mun tafi.
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Yawa inna, ku ba mu mintuna 2 mu je mu yi magana.
Allah ya miki albarka Amina. Ai na san kina da kaifin tunani. Ki ganar da ita gaskiya. Kin ji ko?
Ko dai ta so Alhaji Manga cikin daɗin rai, wallahi, ko kuma ki so shi a bayan da zaki. Dan ni soyayya ni tana ta dabaibaye ni.
Kaga malam.
Haske kawai nake gani gashi nan bulbul bulbul yana tasowa.
Rabu da ita. Ka san ƙawaye in aka ce ƙawaye ne su suka san yadda za su rarrashi ƙawaye ƴan uwansu.
Wannan kuma ita ta sani. Ni dai magana ce na riga na gama ta. Ki tafi gidan Alhaji Manga kina ci kina shan mai kyau. Mu ma nan muna ɗibar kaza.
Shine magana.
Ban gane ina za mu je ba. Akwai wacce ta min iyaka da lokacin da zan fita?
To ai Alhaji gani ne kaman baka kula da kayan da ka sa ba ne.
Ban lura ba. Ai kin san ɗazu na warke daga makanta.
Amma dai Alhaji, in an girma a san an girma. Ko dan Manira bai kamata ka rinka ratsa mutane da irin wannan kayan a jikinka ba.
To sannu malama. So kike in canza kayan ko?
To kai ma dai ka duba ka gani. Wannan abin kunya har ina.
Gaskiya ne sweetie, in baka shirya fita ba na gaji, bari in tafi, ka san bana son jira.
Baby na, kwantar da hankalinki, fita za mu yi, ba wanda ya isa.
Alhaji, da girman Allah, dan tsarkin mulkin Allah, Alhaji ya kamata a ce ka canja kayan nan. Wallahi abin da ake faɗi gaskiya ne, mu ake zagi wallahi.
Wallahi honey, wannan yaron ya raina ka, ya kamata ka ɗauki mataki a kansa.
Baby na, baby na, kar ki taɓa damuwa. Babu wanda ya isa ya sa ni ko kuma ya canza ni. Idan kuma akwai wanda yake so ya canza cewa ni ba uba ba ne gare shi, to daga yau kada ya sake kira na Abba. Mu je.
Wallahi honey, kawai shirya mana za ka yi mu tafi honeymoon, ba zai yiwu ba zama a gidan nan, 'yan sa ido sun yi yawa.
Baby, ai duk inda kika sa, bari kayan ma ya zo, za mu tafi duk inda kike so. Wallahi bari kayan nan ya zo, za mu je.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan wani irin gida muke da shi?
Anya ko Alhaji ya san me yake ciki?
To wani irin gida ne wannan? Wani irin abu ne wannan? Sabida Allah wani irin abu ne wannan? Haba. Haba.
Komai ya rushe ya lalace?
Alhaji, fita zami ne?
Eh, ba niki. Wannan fitar ba taka bace. Ni zan tuka.
Alhaji, ka yi haƙuri, an samu matsala. Saboda motar nan ma yanzun nan ta ɗauke. Ma yara na samu suka turo ni ma na kata nan na faka ta.
Ban gane abin da kake faɗa mun ba.
Ta lalace motar, kuma waccan ɗayar ma ita ma burkin ta baya ci.
Yanzu kana nufin kenan ba motar da za mu iya fita da ita a duk motocin gidan nan da za mu iya fita da ita?
Wallahi Alhaji.
To yaya baka gaya mun ba tun da safe a kai ta gyara?
Eh, da ke na kira bakaniken sai da yamma abin ya faru. Da na kira bakaniken kuma ya ce yana can wajen Ilela za su shigo da mota.
Shashashin banza, shashashin gobe.
Hakuri za ka yi Alhaji. Ai haƙuri.
Yanzu ba wato idan wani abu zai faru da daddare a gidan nan ba wani mota ko ɗaya da za mu fita da ita kenan.
Alhaji, ai ƙarfin addu'a kama ba abin da zai faru a gidan nan. Ƙarfin addu'a ka kenan. Sha Allah. Ayi haƙuri.
Ni ga mu maganar banza. Baby na. Yanzu ba yanda za mu yi kenan fa, sai mu yi haƙuri sai gobe.
La transformer.
Kai ne ka jawo wannan iya tsiya da kamun.
Allah huci zuciyar.
Baby na.
Allah dai ya tsare ni wannan kwalbar yadda ta fashe fus ta ɗaɗan lalata a zo a wannan ɗina.
Yawwa da kyau. Isa.
Oga, Allah ya taimake mu. Maganar fita babu ita.
Ina ta kiran wayar ka na kasa samun ka.
Wallahi waya ta ce da ni da ita ba san waye haukace ba. Kullun gara ni take wallahi oga.
You did a swell job, dole za a sai ma waya.
Wonderful very much. Ai tun da kai tafiyan nan nake cikin maraici saboda ba mai duba ni ya sa in ji daɗi oga sai kai.
To gashi abin da ka gaya masa ba daman nima in fita da motar yanzu.
Dan ana tada motar nan in Alhaji iji sai dai ka fita ka samu ɗan sahu. Dama da ni ne sai in nemi mai jaki ɗan fita da ni.
Amma Na san me zan yi, bari in kira Mansur yanzu, ai bani da matsala.
to kai sai ka samu ɗan sahu. Haka ne. A da lafiya oga. A ɗan taho min da abun nan mai ɗan laushin nan. Ni a ƙauye wata goruba da ta ƙare saboda ni. Amma nan kaga goruba mai laushi. Kai ta tauna ba wanda ya san me kake yi.
Yi haƙuri. Bi maganar sai inna kin dai san ba za su taɓa canja magana ba.
Amina, ke ma kin goyi bayan auri tsoho?
Shin kin tabbatar ma shine ya ganki ya ce yana son ki ba cusa ki kawai ake so a yi a wajensa ba?
Eh, gaskiya dai ban sani ba, amma ɗazu Abba da Inna sun je gidan su Samira.
To tabbas lallai so ake a cusa ki a wajensa.
Na shiga uku. Amina, yanzu menene shawara? Eh?
Farida, kin ga abin da nake so da ke yanzu tun da kina nan ki shiga cikin ɗakin nan. Ki je ki rangada kwalliya kin ji ko? Domin Alhaji ne ya zo da kansa. Kuma wataƙila suna can tare da malam yana sauraron sa. Kin ji?
Gaskiya Inna ni dai wallahi.
Kin ga Farida, mu je na taya ki shiryawa ba sai na raka ki ba.
Yawwa 'yar gari. Ku je kin ji ko rakata. Maza ki je ta taya ki ki kwalliya. Maza. Yawwa maza ku yi sauri kin ji? Ku yi sauri.
Kai. Wato kin ga mutumin, kin ka ga yadda ya kai kyau. Anya ku karatu kai? A waƙa na je ne ba karatu ba. A ina ga kayi fresh ne, kayi kyau nake gaya ma. Kayi kiba in ji wannan mutum. To zancen kiba ma a Turai ka je kayi fresh wani abun mamaki ne. Weather fa ce mai sanyi ga snow tana sauka, ba dole mutum ya fari ba. Wannan gaskiya.
Gaskiya dai karatun da ya karɓe ka. Ni na ɗauka ma in ka je ka dawo ma ba za ka iya tunawa da mu ba.
To yanzu sai ki aji. Kai mutanen nan. Wai baka san wani abu ba. Da Allah da gaske ne wai abban ku ya aure?
Na ji an ce ma fa kamar yarinya karama ce aura ko?
Kai ni daɗi na ba wani aure da ya kara. Wannan shirman banza ne da maganganu kawai.
Mijin yarinya ya labarin yake ne wai mijin yarinya.
Ai wato Alhaji, harkan nan in gobe kake so a ɗaura ta sai a ɗaura auren nan kawai yarinya ta tare.
Baba, me kake ci ne na baka na zuba? Ni fa ka gani gini ma nake. So nake sai na gama ginin da zan sa amaryata.
Ka Allah mun tuba. Allah na tuba ginin mai kuɗi. Ai a wata ɗaya ma ginin ma da babu shi yanzu a buga foundation a taso gini a yi duk abin da za a yi. Barantana ni na san ma ginin naka ai ƙarashe ne.
Baba har bata gama shiryawa ba ne?
Ah, to ai ka san sha'anin mata kwalliya masoyi ya zo?
Baba babu ina fatan dai babu damuwa ko na jinkirin da za a samu wajen ɗaurin aure.
Ah, ba wata damuwa in ka so ma ni na gaya ma ɗaurin auren da shine a matsala kawai a ɗaura sai ta zauna a gida ran da duk ka gama sha'anin harkar gida kawai sai ta tare.
Baba a matsayina a ce ai abin kunya ne a ce amarya sanin barta a gida. Ina so na kammala gini tukun saboda ina so a sha babban biki don zan gayyato manyan abokanai na.
Ina zuwa, ina zuwa Alhaji, ina zuwa. Ke me ke ana can gida ana neman ki cikin daren nan kina nan?
Yanzu zan wuce baba, dama zan raka ta ne.
Ke ina ƙawa yanzu take raka ƙawa zance ba a haka kin ga fito ni in raka ki, ke ki je can wajen shi, ke kuma in raka ki saboda na san hanyar ba ta da kyau.
Haba Abba dan Allah. Ni wallahi ba zan iya zuwa zance ni kaɗai gurin mutumin nan ba, tsoron sa fa nake.
In kin je cinye ki zai yi ba ɗan adam ba ne dodo na kawo miki.
Baba, kon wuce ne.
Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri, shikenan. Ku je, amma ke da kun gaisa ki wuce gida. Da kun gaisa ku je.
Ta banni ni kaɗai?
Ai ya hujjaj. Ai zan ce lafiya, idan kun gama na fito mi sallama.
Shikenan baba.
Yawwa. Allah ya samu dace.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, yallaɓai.
Kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wai wace ce Farida ne daga cikin ku?
Da gani ai ba tambaya, yallaɓai.
Gaskiya ne. Dama tun a zuciyata nake ta addu'a cewa Allah ya sa ke ce Farida. To na kawarta ake kama a tsorace take.
Na yi ne, Alhaji.
Lafiya. Ke da nake so ki fito ke kaɗai mu je mu sha ice cream kuma na kai ki ki yi sayayya shopping. Ma kuma ki taho da ƙawarki.
Kar ka damu, ba ta da matsala, mu je kawai mu sauke ta a gida.
Allah ko? Na gode ai gari. To bismillah.
Ki shiga.
Shiga mana a gida mu sauke kike ko? Kuma barki na nan gidan nasu mu je mu dawo. Bismillah Allah.
Billahi lazi, kamar nan muna zaune sai kaga kawai snow tana zuwa. Allah kai, ai freezing point 0 degree ne ba. To amma kana ganin can sai ga minus 10, minus 18 fa.
Irin shi ne fa aka ce wai in ka shiga gida ka kulle, kafin ka fito kankara ta datse ƙofa.
Billahi lazi, akwai wani friend ɗina mujitta ba.
Daddy. Kaga daddy.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba, wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ba a ɗaukan hukunci cikin
Inda duk mutum ya ga 'yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki, kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
It's Beats Karama Records.
Ni dai ban tankawa, mijin yarinya, ba kuma komai zance ba, mijin yarinya, ga dai matar baba, mijin yarinya, so bayan ruwa babba, mijin yarinya, mijin yarinya, mijin yarinya.
Soyayya kwai tsabar daɗi ba shakka, babu ruwanta da gashin tsufa bisa kanka. Lokacin da ka samu yayi maka daɗi shine naka. Ƙaunar ki ta mai da jini na sabo an bebi na.
Hasken annuri na, mijin yarinya, ga mai kyautata rayina, mijin yarinya.
Masu jira ba zan mutu ba, Ba za a hana ni na more ba, Tunda ba wani ne ya neman
mijin yarinya. mijin yarinya.
Yaushe na tara ba. Kaunar ki tana koma mini sabuwa.
Zancen kai na sawa in narke a cikin soyayya. Yanda ka nuna min ƙauna zan yi masa kaiya. Wanda ya gane so